Dan majalisar tarayya daga jihar Katsina ya raba kayan tallafin ilimi na naira miliyan 60 a cikin mazaɓarsa. A ranar Lahadi 20 ga watan biyu shekara ta 2022, dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Salisu Ire Sansi, ya jagoranci ƙaddamar da raba kayan tallafi ga ilimin makarantun firamare da sakandare 11 da ke cikin ƙaramar hukumar Katsina. Kayan tallafin ilimin da ɗan majalisar ya raba sun haɗa tebura da kujerun zama 1,250 da manyan littattafai na rubutu mai shafi dozin 1,190 da littattafan rubutu masu shafi 20 dozin 602, sai biro mai tawada na rubutu dozin 130, sai littattafan rubutu mai shafi 60 dozin 1,193 da littattafan rubutu mai shafi 80 dozin 602, sai ƙananan littattafan rubuce-rubuce dozin 513, sai manyan littattafan rubuce-rubuce dozin 507 da farin allon rubutu guda 25 da littattafan karatu na Turanci dozin 1,500 sai littattafan karatu na lissafi dozin 1,500 suma. Da ke gabatar da jawabinsa yayin da yake kaddamar da kayan tallafin ilimin, dan majalisar Honorable Salisu Ire Sansi ya kaji cewa tallafa ma ilimi yana cikin alkawalin da ya ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe, sannan kuma bunƙasa ilimi yana cikin sahun gaba na ƙudurin gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari.
Wajen da aka ɗauka ya zama cibiya wadda za mu raba wa'annan kayayyaki da kuke gani, kama daga kujeru da tebura na karatu da littattafai na rubutu da sauran textbooks da ke akwai na koyon ilimi da jakukkuna da sauran da allo da ainihin abin rubutu da dai dukkan abin da aka sani ana da buƙatar shi ta fuskar ci gaban ilimi.
A nashi jawabin, kwamishinan ilimi na jihar Katsina Farfesa Badamasi Lawal Charanci, wanda ya samu wakilcin babban sakataren ma'aikatar Alhaji Musa Abdu Dankama, ya yaba ma dan majalisar tare da bayyana wasu ɗimbin ayyuka dan majalisar ya aiwatar domin bunƙasa ilimi a ƙaramar hukumar Katsina.
Magana ilimi ba a wannan yankin kaɗai ba na inda honorable member ke wakilta, magana ce ta jiha, magana ce ta ƙasa. Duk al'ummar da ake so a tauye cikin ɗan ƙaramin lokaci ta kasa gane inda take sa gabanta, to ka hana ta ilimi. A inda ka hana mata dama wadda za ta fa'idantu da abin da ake kira ilimi, to ka tauye ta. Kada mu manta, mai girma gwamna wanda Allah ya kawo shi aka fara wannan tafiya, ya faɗi, ya sake faɗi, ya maimaita, ya ƙara maimaitawa cewa priority ɗin shi, wato abin da ake cewa priority, abu mafi mahimmanci a gare shi shine ilimi.
Shi ma nashi jawabin, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Katsina Alhaji Ibrahim Saulawa ya yaba ma dan majalisar tare da godiya da fatan alkhairi a gare shi. Daga ƙarshe ya yi kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC, musamman masu mukamai, da su ka fito daga ƙaramar hukumar Katsina da su yi koyi da Honorable Salisu Ire Sansi. Daga ƙarshen taron an ba da takardar shaidar yabo da jin daɗi daga wasu daga cikin shugabannin makarantu da suka amfana da ayyukan ɗan majalisar. Haka zalika, wasu daga cikin shugabannin makarantun da suka amfana da kayan tallafin sun yi jawabin godiya tare da addu'ar fata alkhairi.
Mai girma, na ga wasu makarantu da wasu wurare sun baka takarda, tamu na tahe, amma babbar takardarmu, muna maka fatan Allah ya baka littafin ka a lahira da hannun dama. Allah ya sa karɓi littafin ka a lahira da hannun dama.
Taron kaddamar da kayan tallafin ilimin da aka gudanar a makarantar sakandare ta Je Ka Dawo da Ƙofar 'Yan Daka da ke cikin ƙaramar hukumar Katsina ya samu halartar shugaban hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Katsina, wanda ya samu wakilcin Alhaji Sahalu, da daraktoci daga ma'aikatar ilimi ta jiha. Sauran sun haɗa da masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar Katsina, wasu daga cikin 'yan takarar kujerun kansiloli ƙarƙashin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar, shugabannin jam'iyyar APC na mazaɓin ƙaramar hukumar Katsina, iyayen ƙasa da dai sauransu.